Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Aisha Sule ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Juma'a 9 ga watan Oktoban shekara ta 2020. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga kanin labarai.
To Aisha, ana sauran ƙasa da wata guda a yi zaɓe. Kamuwa da cutar COVID-19 da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ya sake dawo da batun annobar a kan gaba a gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da shugaban Amurka Donald Trump yake fuskantar koma baya a ƙuri'un jin ra'ayoyi a ƙasar, shugaban na ci gaba da samun goyon baya a yankunan karkara inda manoma suke, kuma suka samu taimako da gwamnati ya yi wa sashen noma. A jiya Alhamis ne kuma aka sako madugun 'yan adawan ƙasar Mali Soumaila Cisse, wanda aka yi garkuwa da shi da wata ma'aikaciyar jin kai ta ƙasar Faransa, Sofia Petronin, da wasu 'yan ƙasar Italiya guda biyu.
To kanin labaran kenan. Bayan kashin farko na labaran duniya, za a ji cewa kawo yanzu masana tattalin arziki a Najeriya sun fara mai da martani game da kasafin kuɗin shekara mai zuwa da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar gaban majalisar ƙasar. A jihar Plateau, Najeriya, hukumar lafiya a jihar ta ce ta samo wata sabuwar dabarar yaƙi da cutar coronavirus a jihar.
Nan sabon tsari din shine ana ce da shi box in, wato kaman ka buga ƙwallon ya shiga cikin wani akwati ne haka, wato kwayan cutan kenan.
Sannan kamar kowace Juma'a, yau ma muna tafi da shirin da ɗan gari da nasihar Juma'a. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ana sauran ƙasa da wata guda a yi zaɓe, kamuwa da cutar COVID-19 da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ya sake dawowa da batun annobar kan gaba a yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da gwamnati take ƙoƙarin kare martaban shugaban da yake murmurewa cikin gaggawa, kwamitin yaƙin neman zaɓensa na ƙoƙarin bayyana rashin lafiyar shi a zaman wata hanyar lashe zaɓe. Tun da ya dawo daga asibitin soja na Walter Reed, Trump ya ɗaukaka kimarsa na shugaban ƙasa mai ci yayin da yake shirin dawowa bakin aiki. A ranar Laraba ya bar gidansa na shugaban ƙasa, ya je ya yi aiki na ɗan lokaci a ofishinsa na Oval, inda ya karɓi bayanai akan matsayin mahaukaciyar guguwar nan ta Delta da tattaunawa da aka yi da 'yan Democrat a majalisar wakilai akan kuɗaɗen tallafawa da za a baiwa 'yan ƙasa. A yayin da yake jinya, Trump ya ci gaba da wallafe-wallafen sakonnin Twitter, ciki har da caccakar da ya yi wa abokan adawar siyasarsa da batun Amy Coney Barrett mai tsaurin ra'ayi da ya zaɓa zai naɗa ta alkalin kotun koli, da wasu saƙonni akan tabbatar da samun lafiyarsa. A hali da ake ji kuma, yayin da shugaban Amurka Donald Trump yake fuskantar koma baya a ƙuri'un jin ra'ayoyi a ƙasar, shugaban na ci gaba da samun goyon baya a yankunan karkara inda manoma suke kuma suka samu taimako da gwamnati ta yi wa sashen noma. Wakilin Muryar Amurka Kane Farabaugh ta ce baicin annobar coronavirus, batun taimakon cinikayya na cikin zukatan manoma yayin da suke shirin kada kuri'a a ranar 3 ga watan Nuwamba tsakanin shugaba Trump da abokin karawarsa na Democrat Joe Biden. Ma'aikatar aikin gona ta Amurka ta faɗa yayin da ake rikicin cinikayya, farashin waken suya ya yi kasa da kashi 35 cikin 100 tsakanin shekarun 2014 da 2019, ko kafin annoban coronavirus ta rage adadin da China take sayi. Haka farashin masara, ɗaya daga cikin muhimman amfanin gonan Wendell Shuwama, ita ma ta yi kasa da kashi 44 cikin 100 tsakanin shekarun 2014 da 2019. Ya ce bai ga wani farfadowa da aka samu ba.
It's been a pretty ugly year price-wise. Most of what I sold was way below
Ya ce farashin ya yi muni matuƙa a cikin wannan shekara. Abubuwa da dama da na sayar ya yi ƙasa sosai fiye da abin da nake tunani zan samu. Hakan ne ya sa manoma kamar Moore da Shuwama suka ce shirin taimakawa kasuwanci da ma'aikatar nomar Amurka ta kirkiro da ke biyan manoma tun cikin shekarar 2018 yake agaza musu yayin da gwamnatin Trump take sabuwar tattaunawar cinikayya. A jiya Alhamis aka sako madugun 'yan adawan ƙasar Mali Soumaila Cisse, wanda aka yi garkuwa da shi da wata ma'aikaciyar jin kai ta ƙasar Faransa Sofia Petronin da ma wasu 'yan ƙasar Italiya guda biyu, a cewar ofishin shugaban ƙasar Mali, bayan lokaci mai tsawo da suka kwashe a hannun mayaƙan jihadi.
Sakin nasu ya biyo bayan zaman tankiya na 'yan kwanaki, kamar yadda rahotanni suke faɗa cewa hukumomin Mali sun sake wasu da ake zargin mayaƙan jihadin ne a ƙarshen mako da ake sa ran za a yi musaya da su. Sai dai ba iya ganewa ba ko an biya kuɗin fansa. Wani saƙon Twitter daga fadar shugaban ƙasar ya ce mutanen da aka yi garkuwa da su suna kan hanyar su zuwa Bamako, babban birnin ƙasar. Sanarwar fadar shugaban ƙasar da ta ƙara da cewa an yi nasarar sako su ne sakamakon ƙoƙari da jami'an tsaron Mali da wasu kawayen ƙasa da ƙasa suka yi, amma ba ta yi wani ƙarin bayani ba. Hukumomin Mali da na Faransa ba su tabbatar ko sun musanta cewa akwai wata tattaunawa da ke gudana akan yiwuwar sake mutanen.
An jima kaɗan Baba Yakubu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Kawo yanzu dai masana tattalin arziki a Najeriya sun fara mai da martani game da kasafin kuɗin shekara mai zuwa da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar wa majalisar ƙasar na naira tiriliyan 14. Wakilinmu Babangida Jibrin ya aiko mana da wannan rahoto.
A kasafin kuɗin na shekara ta 2021 dai, gwamnatin ta Najeriya ta ware naira tiriliyan fiye da 13 idan aka yi la'akari da farashin albarkatun man fetur da Najeriya ta dogara da shi na dala 40 akan kowace gangan man fetur da ake sayarwa a duk rana, wanda kuma adadinsa ya kai ganga miliyan 1.86. A kasafin kuɗin na shekara mai zuwa dai, ma'aikatar tsaron Najeriya ta samu naira biliyan 840.56, sabanin fiye da naira biliyan 878.4 da ta samu a bana. Ita kuwa ma'aikatar cikin gida ta samu naira biliyan 227.2, sai ma'aikatar kula da 'yan sandan Najeriya da ta samu naira biliyan 441.39. Ma'aikatar ilimi ta samu naira biliyan 545.10, inda kuma ma'aikatar lafiya ta samu naira biliyan 380.21. To koya masana tattalin arziki ke kallon kasafin kuɗin na bana? Dr. Dauda Muhammad Kwantagora wani masanin tattalin arziki ne da kasuwanci a Najeriya.
Kamar yadda ka sani, shi wannan kasafin kuɗin sunansa kenan kasafi, waton tsare-tsare ne da kuma lissafi na kuɗin da zai shigo ma ƙasar Najeriya a shekara mai zuwa, ko ta wani hanya ne zai shigo, misali ta hanyar haraji da kuma dukiyan ƙasa da ake da shi wanda ake kaiwa ƙasan waje a sayar, watan a nan man fetur kenan. To duk wannan tsarin za a tsara kuɗaɗen da zai shigo, haka kuma sannan za a tsara kuma a shekara mai zuwa din nawa za a kashe, kuma ta wani hanya za a bi da shi. Daga nan ne za a yi lissafi ga abin da aka samu, ga abin da ake sa ran za a kashe. Daga nan idan akwai gibi kuma, gwamnati za ta nemi hanyar da za ta cika wannan gibin na kasafin kuɗin wanda za ta yi amfani da shi domin samar da abubuwa na more rayuwa da kuma biyan albashi da kuma sauran ƙananan ayyuka.
Da ko ina bambancin wannan kasafin kuɗi da kuma na bana? Ga dai masanin tattalin arziki Dr. Dauda Muhammad Kwantagora.
Yanzu idan ka duba za ga cewa haske da 'yan ƙasa za su gani, kaga ana sa ran cewa hasken da ake sa rai shine shugaban ƙasa din zai la'akari da cewa adadin gwamnatin shi mulki na biyu ya zo ƙarshe, wanda ba zai sake kuma nema ba. Bisa la'akari da wannan, zai ƙoƙari ayyuka masu mahimmanci ko kuma ya kammala ayyukan da yake gani masu mahimmanci ne.
Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
To a gaida Babangida Jibrin, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar gizo da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Baba Yakubu da ci gaban labaran duniya.
Masana sun ce bayan cutar coronavirus ta gama barna a garuruwan gabar teku, a yanzu ta karkata zuwa jihohi da ke yankunan karkara a saman tsakiya maso yammacin ƙasar. Wannan abu da ke faruwa na tabbatar da gazawa wurin yaƙi da cutar, wadda ta hallaka mutum 212,000 a cewar bayanan Jami'ar Johns Hopkins, ko tafi kowace kasa yawan waɗanda suka mutu, amma kuma ita ce ta uku idan aka kwatanta da adadin al'ummar ƙasa. A 'yan makonnin nan da suka shuɗe, jihar North Dakota mai yawan al'umma ita ce kan gaba wurin yawan kamuwa da COVID-19 idan aka kwatanta da yawan al'umma. Bayan haka sai jihohin South Dakota da Wisconsin ke biye da ita.
Kamar yadda ta yi a manyan biranen ƙasar a farkon wannan shekara, COVID-19 yanzu tana barazana ainihin ga tsarin kiwon lafiya marasa ƙarfi a waɗannan jihohi masu yawan yankunan karkara. Masanan dai sun ce rashin shawo kan wannan cutar sakamako ne na jerin gazawa a wannan yaƙi. A ƙarshe, gwamnatin Amurka ta kakaba wasu sababbin takunkumai a kan bankunan ƙasar Iran 18, yayin da Washington take ƙara matsawa Tehran lamba ta hanyar ƙara fidda ita daga cikin tsarin bankunan duniya da kuma yin katsalanda ga yunkurin da ƙasar ke yi na ƙera makamai. Waɗannan matakan da ma'aikatar bitar malin Amurka ta sanar a wata takardar sanarwa sun shafi bankuna 18 da suka yi watsi da takunkuman Amurka a baya. A cewar sabuwar sanarwar, sababbin takunkuman za su taimaka wurin toshe hanyoyin samun kuɗaɗe na gwamnatin Iran da za ta yi amfani da su wurin tallafawa shirin nukiliyar ta da kera makamai masu linzami da ayyukan ta'addanci da taimakawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, kana ta ƙara miyagun ayyuka a yankin. Dama tattalin arzikin Iran na fama da kalubaloli daga haramce-haramce da kuma takunkumai daga gwamnatin Trump tun bayan da Amurka ta janye daga yarjejeniyar nukuliya a shekarar 2015. Takunkuman Amurka na yanzu sun auna sayar da mai da aike da ayyukan kudade, amma banda abinci da magunguna da kuma kayan jin kai. A cikin watan Yuni, shugaban Iran Hassan Rouhani ya ce ƙasar na cikin mawuyacin hali a wannan shekarar saboda yawan takunkumai da cutar coronavirus, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters.
To a gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na gaba. Gwamnatin jihar Plateau ta ce ta samo wata sabuwar dabarar yaƙi da cutar coronavirus a jihar. Madam Martina Alex Nuwan, jami'ar da ke kula da cutuka masu yaɗuwa a jihar Plateau, ta ce sabon tsarin da suka yi wa lakabi da Box In zai taimaka wajen faɗakar da jama'a akan muhimmancin fitowa don yin gwajin cutar da samun magani. To ƙididdigar hukumar da ke yaƙi da cutuka ta Najeriya NCDC ta bayyana cewa kawai yanzu jihar na da mutane 3,499 da suka kamu da cutar ta COVID-19, yayin da mutane 33 suka mutu sakamakon cutar a jihar. Ga rahoton da Zainab Babaji ta haɗa mana.
Jihar Plateau na daga cikin jihohin da ke kan gaba wajen masu ɗauke da cutar corona, wanda hukumomi suka ce saboda mika kai da al'umma da dama ke yi ne na gwajin cutar a cibiyoyin gwaji guda uku da ke jihar. Madam Martina Alex Nuwan ita ce jami'ar da ke kula da cututtuka masu yaɗuwa a jihar Plateau.
Wannan sabon tsari din shine ana ce da shi box in, wato kaman ka buga ƙwallon ya shiga cikin wani akwati ne haka, wato kwayan cutan kenan, dole sai ka tura shi. So abu na farin da ake yi shine mu tabbata cewa muna testing sosai, and Plateau State na ƙoƙari a wannan, domin tana cikin jihohi guda uku wanda suna ƙoƙarin testing, especially mutane da wanda ka san cewa daman sun dan maso kusa da wa'anda aka same su da wannan cutan, sai a ba su shawara su keɓe kansu. In suka keɓe kansu, an yi gwajin nan, idan har ansa ya fito aka samu cewa akwai wannan cutan, sai a yi treatment.
Karamar hukumar Jos ta Arewa tana kan gaba wajen masu ɗauke da cutar. Hajiya Rakiya Munka Ila Kantana ita ce jami'ar da ke wayar da kan jama'a kan batutuwan da suka jibanci kiwon lafiya a Jos ta Arewa.
Kamar masu mashin na cikin unguwannin nan, za ki ga yawanci suna da face mask, amma yan keke napep ba su da face mask, kuma su ne wanda sukan wuce unguwannin ma har su yi tafiya mai nisa. Cutar coronavirus tana nan. Ina ƙarfafa mutane don Allah su riƙa wanke hannu, ko da ba coronavirus yana da kyau ka sa face mask.
'Yan jarida na da gagarumin gudunmawa wajen yaƙi da cutar corona, to sai dai sau da dama suna samun cikas wajen gudanar da aikinsu, kamar yadda Mr. Wika Goffen, wani ɗan jarida da ya samu horo kan yadda zai faɗakar da al'umma illar cutar da muhimmancin yin gwaji, ya shaida min.
Kula yomi in ɗan jarida ya fita neman labari, in ya samu masu aiki asibiti ya yi tambaya su bashi bayanai, yana yin wuya sosai. Na biyu kuma, in kai ɗan jarida ya kamata ka je gunda kamar isolation center da ake kira, baka da kayakin da zaka sa a jiki domin ka ga Ya kariya don kar ma ka samu wannan cutar.
A cewar Salisu Ayuba na Huta, darakta a ma'aikatar lafiya matakin farko a jihar Filato.
Wannan cutan bai ƙare ba, don haka su bi wannan dokokin da ya kamata, a wanke hannu, a sa takunkumi, ba da tazara.
Alƙalumar jiya Alhamis na nuni da cewa mutane 59,738 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya, yayin da cutar ta hallaka mutane 1,113 a faɗin ƙasar. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To a gaida Zainab, kada a manta wannan shiri na zuwan muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe kuke so, za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Da ɗan gari. Shiri ne da sashen Hausa na Muryar Amurka ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidajen rediyon da muke hulɗa da su.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin nan na Da ɗan gari. Shiri ne na haɗin gwiwa tsakanin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma gidan radio talabijin na jihar Nasarawa. Ni ne na ku mai gabatar da wannan shirin, Sadiq Abbas. A yau dai mun lula ne fadar mai martaba Sangarin Iga da ke karamar hukumar Nasara Igon a nan jihar Nasarawa, Alhaji Idris Bala Muhammad. Da farko za mu so ka ba mu takaitaccen tarihin wannan masarauta ko kuma gari na Iga.
Shi masarautar Iga, mu gwandari ne, wato asalin mu Hausawa ne daga Kano. Kowa ya sani yadda gwandari suka bar garin Kano a matsayin Hausawa. Mafi yawan tarihin gwandari za ga ya taso ne daga lokacin Sarki Muhammad Rumfa. To iyaye da kakanni akan an so a tilasta su su bar al'adunsu na gargajiya, wato rawa, shine suka gangaro. Kuma su bayan rawa su mafarauta ne masu neman alaliyan kansu. To suka gangaro sun bar kasan Kano, an zo an yi zango a ƙarshe. To ba wai ko mutum ɗaya ko mutane biyu, a sun zo ne a tawaga suka zo ƙarshe. Allah da ikonsa, ko rikicin shugabanci ne ko kuma a kowa na so nema alaliyansa ne, daga wajen sai haka bazu. To a wajen kowa ya kama nashi dan uwa. Mu mutane Iga, al'adar mu da kuma zamantakewar mu, muna da kyakkyawan dangantaka da mutanen Arusu, suna Kokona Local Government. Daga wajen shi babban dan, wato Sarki Iga Mamman kenan, shi da kaninsa suka bazu sun gangaro kudancin Karshi sosai. To a wajen sai ya bar kani a can dajin Arusu, wato a Kokona Local Government kenan. Shi ya gangaro ya zo wajen da ake kira Iga yanzu. Ya zo yana farauta, yana kamun kifi, yana noma. So shi kanin nasa bai san wajen da shi wan yana nan ba. Ana nan labari ne ko yaya dai a yanda tarihi ya nuna, sai kanin ya zo kulo ya ga wan a shi a wajen da ake kira Iga yanzu, sai ya ce ai gashi, ai gashin. Sai kusan duka garin Gwandari suna kira mu aiga. Abu da Turawa mulkin mallaka in suna su ce aiga, sai sun ce Iga, sai suka gajarta da kalma daga aiga sai Iga, domin duka garin Gwandari har wa yau sunan kenan aiga, ai gashi, wato aiga har yanzu haka yadda ake kira mu. Amma a ta sunan Turawa, irin da Turawa suka ba mu Iga. Shi wa da ƙani ya zo ya same shi, ya bashi abu, ya bashi mamaki, sai yana ce ai na ce ko kara su. To shine aka samu sunan Arusu. So har wa yau akwai kyakkyawan dangantaka tsakanin mutane Igga da Arusu. Al'ada ne, rawa ne, kai ko aure ake yi, mutumin Igga yana da kwarin gwiwa ya tafi yi abin da ya ga dama a Rusu. Haka ma mutumin Arusu yana da abin da ya ga dama zai zo ya yi. A ta sarauta, mutumin Igga yana iya nada ma mutane Arusu, domin ya ɗauke mutumin Arusu kanin shi ne. Shi ma haka mutumin Arusu ya ɗauke mutumin Igga wansa ne, yadda aka samu tarihin.
To kaman wannan masarauta na Iga akalla ta kai shekara nawa kenan da kafuwa?
Masarautar Iga yanzu ta kai shekara kusan 500 da wani abu da kafuwa, domin Masarautar Igga kusan masarautar Gwandari kusan ɗaya ne, domin tun lokacin Sarki Muhammad Rumfan da aka bar Kano aka bazu, an zo ƙarshe yadda kowa ya kama ɗan wansa, suka bazu sun kafa garuruka, haka Igga ma. So Igga yanzu da kafuwanta ta fi shekara 500.
Kamar kai sarki na nawa ne yanzu a wannan gari?
Ni yanzu ni ne sarki na 13 a Igga.
Wani irin mutane ne suke wannan gari bayan Gwandari da kace ita ce kabilar ku? Akwai wasu kabilu waɗanda suke cakuɗe da ku a wannan gari na Iga?
Ya, akwai. Muna da Egon, muna da Fulani, muna da Tibi, muna da kabilan Plateau nan suna tare da mu. Akwai kabilu da dama, a Inyamurai ma suna tare da mu. So gari ne ya akwai kabilu da dama a wannan gari, amma mu ne masu ainihin gari. Wayansu duk sun zo sun same mu ne.
Kamar wace irin sana'a wannan gari ta shahara a kai?
A iyaye mu abin da suka shahara kai kenan, farauta da noma. To amma yanayin zamantakewan garin, domin ya kewaye ne da ruwa, so daga baya aka zo aka kwade ta maganan kamun kifi. Dalilin da a yau a kirari Igga kenan, Igga turakan kifi.
Dama zan tambaye ka, shin kuna da wani kirari ne na gari na musamman?
Duk yanda ina jihar Nasarawa nan ne, kowa zai maka in ka ce zaka je ga zai ce Igga turakan kifi. Amma ainihin iyaye da kakanni sun zo farauta ne da noma, amma daga baya an zo an shiga harkar kamun kifi, kuma kowa a jihar Nasarawa an samu da sana'an kifi. Dalilin da in ka ce zaka je ga za ce Igga turakan kifi.
To bari mu duba kuma batun irin ƙalubale da ke addabar al'ummar Iga. Shin kamar da me da menene matsalolin ku da kuke buƙatar gwamnati ta magance mu?
Muna da ƙalubale da dama. Wato babban ƙalubale shine magana hanya. Mu mutane Igga, rokon farkon da za mu ma gwamnati shine su dube mu da idon rahama. Allah da ikonsa, shi tsohon gona Senator Umar Tanko Almakura ya so ya buɗe wani hanya daga Lafiya ya bi Kwandare ya wuce zuwa Kefi. To da wannan hanya Allah ya sa gwamnati ta kammala ta ne, to mutane ga muna da saukin al'amari magana anya. To rokon da zan yi ma wannan shi gona mai tausayi, gona Injiniya Abdullahi Sule, wannan hanya muna roka ya yi ƙoƙarin ya dawo ya mayar mana da wannan hanya, ya gyara ta daga wajen, daga babban hanya ya yi hanya zuwa Iga. Bayan wannan sai magana makaranta. Yanzu secondary school da aka iya cikin gari Iga sama da shekara 20 yanzu, har yanzu ba wani structure hakan da gwamnati ta ce ta gina mana. Duka community effort ne wanda mu ne muka yi gaya mun gina. Muna roƙon arziki mai girma gona Injiniya Abdullahi Alhaji Sule ya taimaka mana ya gina mana kai ko a block of classroom ne a secondary school na Iga, zai taimaka mana ba kaɗan ba. Sai kuma maganan wutar lantarki. Wannan dai mun ga an kafa mana itatuwa, an sa wayansu wayoyi. To da gwamnati za su duba mana wannan shashi, za mu yi murna, domin ba komin da ya rage yanzu illa a karasa wayoyi na kurun a zuwa mounting transformer sai a ba mana, a ba mu wuta. In Allah ya yarda, in gwamnati tana ji wannan kukan da muke yi, wallahi ba zai ɗauke musu wani babban kuɗi ba, wuta zai kasance a gari Iga.
To batun kaman ruwan sha da kuma harkar tsaro fa, ba ku da matsala?
Maganar ruwan sha, gaskiya fi sabila ba mu da matsala, domin shi mai girma tsohon gwamna borehole kusan guda bakwai ne mana wannan gari, borehole. In maganar ruwan sha ba mu da matsala. To maganar tsaro dai kusan abu ne da ya shafi duniya gaba da ba ma Nasarawa State ko Iga ba. Wannan abu ne wanda kusan kowa na fama da shi a gidansa, sai dai roƙon Allah. Sai dai kuma mu ma sarakuna muna da namu role da za mu play, domin ba za mu bar gwamnati ita kadai maganar tsaro ba. Dole mu ma sai mun ba da goyon baya, mu ma yaran mu gargaɗi maganar zaman lafiya, kuma mu tarbiyyantar da su yadda ya kamata. In ba haka ba, a maganar tsaro mun ce za mu bar ma gwamnati mu kaɗai ta magance maganar tsaro, to fi sabilillah mu ma gwamnati adalci ba. Maganar tsaro a magana ne wanda ya shafi kusan ko ta ina.
To bisa la'akari da irin ƙalubale da al'ummar garin Iga suke fuskanta, sai na garzaya ofishin kwamishinan ƙananan hukumomi, masarautu da kuma bunƙasa cigaban al'umma na jihar Nasarawa, Alhaji Yusuf Aliyu Turaki, domin jin ta bakinsa irin ƙoƙari da gwamnatin jihar Nasarawa take yi wajen magance irin waɗannan ƙalubale.
Muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan karni a ƙarƙashin wannan gwamna, Gwamna Abdullahi Sule. Dama yana da kudiri na duk aiki da aka fara kamin zuwan shi da ya karasa su. Ire-iren su suna da yawa. Ga nan ma a Government House akwai inda aka sa sunan Aliyu Akwai Bankwai. Abu ne wanda Aliyu Akwai ya fara bai kare ba, amma da ya zo Ya ga bai kamata ya bar kayan gwamnati haka ta kasance a lalace ba, don haka ya ɗauki mataki kuma ya gyara, gashi ar ana yin amfani da su. Tun da shi gwamna duk abin da zai amfani jama'a shine abin da shi yake so. To haka ma da maganan hanya duka, in Allah ya kai mu za a yi su, tun da abin daga wannan ofis mu ne community development daga nan, wayannan kuma ayyuka sun shafi community development, don haka mu ne masu yin shi. Don haka kar masu yi taba ba, mu a shirye muke da mu sake koma mu sake sanar da gwamna domin a ci gaba da abin da dama an so a fara.
Kwata-kwata abin da ya sauka kenan a hirar tamu ta yau, a madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma gidan rediyo da talabijin na jihar Nasarawa, wato MBS Lafiya. Ni Sadiq Abbas da na gabatar da wannan shiri nake cewa sai an jima.
To ga malam ya shigo da nasihar Juma'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Sunana Muhammad Tukur Usman Imam, wanda ni ne imamin babban masallaci na Cattle Market, ma'ana kasuwan shanu a Lokpanta a Abia State. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, kamar yadda hudubar mu na juma na ke nuna cewa, ya ku bayan Allah, me yasa ne kuke kau da kai gabarin Allah? Kamar yadda wannan rayuwar namu yake a yanzu, ake kau da kai gabarin abubuwan da Allah ya shirya mana, wanda in ba shi muka bi ba, babu zaman lafiya, babu ci gaban da za a samu a namu dabara. Yasa muke addu'a kar Allah ya bar mu da dabaran mu. Sannan kuma mutane mafi aksari sun shagala kamar sun manta. To yana da kyau mu tunatar da kawunan mu akwai mutuwa, mutane su san abin da suke yi, su bi umarnin Allah subhanahu wataala. Wannan shine samun sa'ida duniyarsu da lahiransu. Sannan shugabanni wanda talakawa ke da haƙƙi a kansu, su ma shugabannin suna da haƙƙi akan talakawa. To duk muna kiran su kowanne ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙin da ke kansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne da aka ba ku kula da wani abu, wa kullukum mas'uluna an ra'iyatikum, sannan dukkan ku za a tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo ranar tashin alkiyama. Shugabanni hakkin su akan talakawa shine asamu wa ta'a, su yi biyayya ga shugabannin su. Shugabanni kuma haƙƙin mu talakawa a kansu shine su kare mutuncin mu a matsayin mu na 'yan adam da jinin mu, rayukan mu kada ya salwanta. Da saboda haka wannan kaɗan kenan dai daga cikin abin da ya kamata mu kira mutanen mu a kai, shugabannin mu da kuma mu mabiya da shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu musu biyayya ko da an shugabantar muku da bawa alhabashiyun wanda yake bakin fata matsala. Da saboda haka a sai ba wai shi shugaba kar ka ɗauka cewa ka fi shi da kaza da kaza, wannan ba zai masa biyayya ba. Shugabanci Allah ne ke bayarwa, ba dole sai wanda ya fi kowa a cikin mutane ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, wannan shine matukan abin da Allah ke buƙata gare mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To Aisha, a taƙaice, ana sauran ƙasa da wata guda a yi zaɓe. Kamuwa da cutar COVID-19 da shugaba Donald Trump ya yi ya sake dawo da batun annobar a kan gaba a gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da gwamnati take ƙoƙarin kare martaban shugaban da yake murmurewa cikin gaggawa, kwamitin yaƙin neman zaɓensa na ƙoƙarin bayyana rashin lafiyar shi a zaman wata hanyar lashe zaɓe. Tun da ya dawo daga asibitin soja na Walter Reed, Trump ya ɗaukaka kimarsa na shugaban ƙasa mai ci yayin da yake shirin dawowa bakin aiki. A hali da ake ciki kuma, yayin da shugaban Amurka Donald Trump yake fuskantar koma baya a ƙuri'un jin ra'ayoyi a ƙasar, shugaban na ci gaba da samun goyon baya a yankunan karkara inda manoma suke kuma suka samu taimako da gwamnati ta yi wa sashen noma. Wakilin Muryar Amurka Kane Farabaugh ta ce baicin annobar coronavirus, batun taimakon cinikayya na cikin zukatan manoma yayin da suke shirin kada kuri'a a ranar 3 ga watan Nuwamba tsakanin shugaba Trump da abokin karawarsa na Democrat Joe Biden. Ma'aikatar aikin gona ta Amurka ta faɗa yayin da ake rikicin cinikayya.
Farashin waken suya ya yi kasa da kashi 35 cikin 100 tsakanin shekarun 2014 da 2019, ko kafin annoban coronavirus ta rage adadin da China take sayi.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Amma idan Allah ya kai mu an jima ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana, za ku ji abokan aikinmu ɗauke da wasu rahotannin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri wanda ya taya ni gabatar da shirin, Chubahiro Diodone wanda ya haɗa shirin kuma ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yau. Aisha Sule ce ke muku fatan alkhairi daga nan Washington DC. Bisala.